Na farko shine Allah ya kira shi dare, kaga ba da rana yake zuwa ba kenan. Shi kuma ta'arifin dare yana farawa ne daga faɗuwar rana. Kenan Lailatul Qadr yana farawa ne daga magariba ya ƙare kafin a yi sallar asuba. Sallar asuba ba a cikin daren Lailatul Qadr ake yin ta ba. Domin Allah ya ce salamun hiya hatta matsala alfajr. Kagan alfajir ya keto, daren Lailatul Qadr ya ƙare. Kenan kaga sallah biyu ake a cikin daren Lailatul Qadr, magariba da isha. Su suke shigowa cikin Lailatul Qadri. Washe gari Lailatul Qadr kuma shine za a yi sallah asuba. Kenan dare ne, awannin dare su ne Lailatul Qadr. Shi yasa Allah ya kira shi lailatul, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Waɗannan ayoyi guda biyu sun tabbatar mana da cewa dare ne mai albarka, kuma dare ne wanda wato aka saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Sannan abu na biyu da ya kamata mu sani game da Lailatul Qadr shine falalar da ke ciki, khairun min alfi shahr. Wato yafi shekara 83 da wata 6. Mutum ba zai yi ibada ko ya samu lada ba idan ya kauce ma Lailatul Qadr sai ya yi shekara 83 da wata 6. Sannan zai kamo wanda Allah ya ɗauki ibadarsa ko ya karɓi ibadarsa a Lailatul Qadr. To sannan abu na biyu kenan. Abu na uku shine Lailatul Qadr ana samun sa ne a cikin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana ma kuma a goman ƙarshe. A goman ƙarshe ɗin ma a cikin mara. Abin da ake kira mara, daren 21, 21, 23, 25, 27 da 29. A waɗannan kwanakin guda biyar, a nan ne ake sa ran dacewa da daren Lailatul Qadri. Zai iya zama a 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29. Wannan shine matsala ta uku. Matsala ta huɗu shine yana canzawa ne. Lailatul Qadr yana canzawa, falala tana canzawa daga wata shekara zuwa wata shekara ko daga wani lokacin zuwa wani lokacin. Za a iya dacewa da shi a 21, wata shekara a dace 23, wata shekara a dace 25, wata shekara a dace 27, wata shekara a dace 29. Saboda haka zai iya faɗo a cikin waɗannan. Sannan abu na huɗu shine daren Lailatul Qadari ba wani nau'in ibada ake so ka ƙirƙira sabo a ciki ba. Idan sadaka kake yi, shi ake son ka ƙara yawanta. Idan sallah ake yi, shine ake son ka ƙara inganta ta. Idan karatun Ƙur'ani ake, shine ake son ka ƙara. Wato ba wani ibada za aka ware musamman cewa wannan ibada ba a yin ta sai a dare. In addu'a kake yi, gashi nan an koya maka addu'a da zaka yi, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, kana yin afuwa, kai min afuwa. Kenan abin da za a yi shine yawaita karatun Qur'ani, yawaita sadaka, yawaita tasbihi, yawaita sallah, yawaita wato abin nan addu'a. Su ake so waɗannan abubuwan guda biyar mutum in ya dace da Lailatul Qadr abin da zai yi kenan. Sannan abu na biyar shine Lailatul Qadr bai da wata alama da ake faɗa cewa za a ga gari ya yayi ana hango Ka'aba, ko a ga bishiyoyi duk sun kwanta, ko a ga gidaje duk sun ɓata, in ka tashi da daddare za ka hango Ka'aba. Duk waɗannan ba su ne gaskiya alamomin ba. Ana gane alamar Lailatul Qadr ne a cikin alamomi guda biyu: alama da daddare da kuma alama wayewar gari. Daren Lailatul Qadr in ana zafi to shi ba zai zafi da yawa ba, in ana sanyi shi ba zai sanyi da yawa ba. Kuma daren zaka ji akwai nutsuwa. Wasu na cewa ba za a ji haushin kare ba, babu, ana jin haushin kare. Kadan kada mutum ya ji haushin kare ya ce ba shi ba ne. Kare yana haushi, zakara yana cara, jaki yana haniniya, duka waɗannan ba a ce a Lailatul Qadr ba a samun su. A Lailatul Qadr jaki zai iya haniniya, zai iya kuka, doki zai iya haniniya, jaki zai iya kuka, haka nan kuma zakara zai iya yin cara. Duka waɗannan ba a kore su ba. Sannan an wayi gari za a ga rana ta fito haka darar da ita haka, ba za ka ga ta yi irin shasha ɗin nan ba, za ka ganta haka. Ana gane wasu alamomi da ake gane cewa jiya Lailatul Qadr ya wuce. Yana akwai alama na daren, akwai alama na wucewar daren, sai kuma alamar daren. To sannan kuma idan mutum, wato ba waɗannan kwanaki guda 10, kada mutum ya ɗauki kwana ɗaya ya ce ai shine Lailatul Qadr, kamar wanda suke cewa 27 ne, sai kaga sun yi baccin su sai 27 ɗin. To in kuma ya wuce fa? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa ka lalibe shi a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Ku nemi Lailatul Qadr a cikin kwanaki 10n ƙarshe. Kamar yadda aka ce mu lalibi wata sa'a ranar Juma'a da ake amsa addu'a, kaga wannan sa'a ɗin ita ma za mu lalibo ta ne ko bayan la'asar ko kuma lokacin da ake sallar Juma'a. To haka nan shi ma daren Lailatul Qadari so ake mutum ya amfani da wannan kwanaki guda 10 domin ta yiwa daren da ka tsallake ya zama shine, ko kuma daren da kai bacci ya zama shine. Kuma yanzu musamman da ake samun saɓanin ganin wata daga gari zuwa gari, kaga sai mutum ya tsaya kwanaki 10n nan Sannan yake da tabbas a cikin kwanaki 10 nan ɗaya Lailatul Qadari ne. To sannan dacewa da Lailatul Qadari daban, amsa aikinka a cikin Lailatul Qadari kuma daban yake. So idan yau shine Lailatul Qadari amma sai mutum ya kwana yana sabo, ko yau shine Lailatul Qadari sai mutum ya yi ibada ba dan Allah ba, ko ya kirkiri wani abin da ba haka shari'a ta ce ba, kaga ya dace da Lailatul Qadari amma ko bai yi aikin da za a karɓa da Lailatul Qadari ba. To saboda haka ya kamata tun yanzu ya kamata mu fara neman Lailatul Qadari da sadaka da kyauta da kyautata niyya da kusanci da Allah da istighfari da sadaka. Tun yanzu muna roƙon Allah ya sa mu dace, ba sai daren ya zo ba. Sannan kuma Lailatul Qadar ya dace ba duniya kaɗai zaka roƙi Allah ba, kamata ya mutum ya roƙi Allah duniya, ya roƙi Allah lahira.
Akramakallah, yaya ake yin itikafi?
Itikafi shi ibada ce da ta zo a cikin Alƙur'ani. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Shi ma ya kamata wanda shiga itikafi ya san matsaloli guda biyar. Na farko, hukuncin yin itikafi din. Hukuncin itikafi, itikafi ba wajibi ba ne sai idan mutum ya wajabta wa kansa. Asali mutum ya shiga itikafi ya aikata sunna, shi da in ka shiga zaka samu lada, in baka yi baka da alhaki. To sannan na biyu kuma akwai inda mutum yake wajabta kansa itikafi, kamar ya ce na yi alkawari tsakanina da Allah zan je masallaci ne itikafin kwana ɗaya ko kwana 2 ko kwana 10. To kasancewan ya ce na yi alkawari ko na ɗau alwashi ko na ci wato abin nan na yi bakance, to ya zama wajibi. Amma idan ba bakance mutum ya ba, to itikafi yana nan a matsayinsa na in ka yi shi kana da lada, in baka yi shi baka da alhaki. Abu na biyu, itikafi a ina ake yin sa? Itikafi dole sai a masallaci. To masallatai muna da guda uku. Akwai masallacin kamsu salawati, akwai masallacin juma'a, akwai masallacin idi. To a wani ake itikafi? Ana itikafi ne ya dangana ga kwanakin da ka ɗauko. Idan kwanakin da ka ɗauko zai haɗa da kwanan da sallar juma'a, to dole mutum ya tafi sallar juma'a. Idan kuma mutum ya ce zan fara itikafi ran Asabar in fito ran Alhamis, to kaga zai iya a masallacin unguwarsu ma domin bai haɗa da juma'a ba. Dama kada mutum juma'a ta zo ba a fita daga masallaci, shi kuma gashi dole sai ya fita ya je ya yi sallar juma'a. To shi yasa ake son a yi a sallar juma'a. Sannan itikafin da ya fi kowanne lada shine wanda aka yi shi a masallacin Makka ko a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a masallacin Al-Aqsa. Domin a nan komai ruɓanya shi ake dubunnai. Wanda ya a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu dubu, za a ninka masa komai sallarsa dubu za a dinga ninka masa. To kaga mutum ba zai wasa da wannan damar ba. A masallacin harami 100,000, a masallacin Aqsa ya zo a wata waya 500. To kaga in mutum yana da hali ya tafi Makka ko Madina ko Al-Aqsa ya je ya itikafin sa a can. To sannan me ake itikafi? Akwai dokoki da ƙa'idodin itikafi. Ba a fita daga itikafi sai da wata larura, kamar kama ruwa ko wanka ko cin abinci ko wanki ko wani abu. Amma in ba haka ba so ake mutum ya zauna a masallaci. Sannan ibadun nan da muka saba na yau da gobe, sallah, karatun Qur'ani, tasbihi, tahmidi, takabiri, istighfari, hailala, nazarin ilimi, bincike akan abubuwa masu amfani, duk ana iya shigar da su cikin wato harkar itikafi. Sannan mai itikafi ba zai zauna kuma yana gulma ko ana rigingimin siyasa ko ana rigingimin kasuwanci. So ake yi mutum ya watsar da komai, ya ta tunanin lahirarsa da makomarsa, ya wa kansa tambaya: ni wane ne? Waye ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Ina za ni? Me zai faru? Ya ba wa kansa amsan waɗannan tambayoyi. Kai wane ne? Waye ya yi ka? Me yasa ya yi ka? A ina kake? Ina za ka? Me zai faru? Tambayoyin kabari guda uku, tambayoyi a gaban Allah guda huɗu. In ka haɗa wani abubuwan 14, za ka ga cewa sun canza maka tunani yadda za ka samu duniyarka, ka samu lahirarka. Abin da ake so a shiga itikafi da shi kenan. Sannan kuma itikafi ba guri ba ne na nuna bajinta ko na nuna riya ko na nuna gaye ko ƙaye ko kuma a mai da shi riya ko ya zama wasa ba. Itikafi ana son a yi shi ne saboda Allah. Kuma ana so mutum ya shiga itikafi ya zama cewa ya shagala da ibada, ya shagala da tunani akan lahira, fiye da a tsaya ana musu, ana jayayya, ko kuma ana yin abin da zai ɓata itikafi din.
Akramakallah, muna godiya da kasancewa.
Na gode.